Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a nan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A cikin bidiyon mu na yau, insha Allahu zan yi bayani akan, ko in ce zan yi jan hankali akan wani abu da yake ta yawo a kafafen sada zumunta, musamman dandalin WhatsApp. Kamar dai yadda kuke gani wannan rubutun, wannan wani shafi ne a irin shafukan nan da ake samu suke ƙirƙira domin su zalunci mutane. Wannan sun fito da ɓangaren yadda za ka samu data ne, kamar yadda suka ga mutane da dama suna sha'awa ko suna buƙatar samun data mai sauƙi. Sannan kuma akwai shafuka wanda na gaskiya ne, ana ƙirƙirar su, wanda ake sayar da data akan farashi mai sauƙi, wanda wasu sukan shiga shafin su yi rijista domin su sari data kuma suna sayarwa, wasu kuma suna shiga suna amfani da datan su saya domin su yi amfanin kansu. To a irin wannan shafukan da ake, sai aka samu wasu ɓata gari wanda suka ƙirƙiri irin wannan shafi domin suna sayar da data, amma ko ba sayarwa suke ba, sa data a farashi mai sauƙi sai suna sayarwa, amma ko ba sayarwa ba ne, wanda damfara tsantsa suke a cikinsa. Wanda idan kuka duba wannan rubutun da suka yi, wannan turancin, za ku ga sun ce suna ba da 12 gig bonus idan kai sabon rajista ne, sannan kuma za su baka 350 idan ka yi inviting na mutum ɗaya. Sannan kuma ga tsarin data tasu: 1 gig, 1 gig a 200, 5 gig a 500 da sauransu. Kuma za ka samu bonus, kowanne za ka samu bonus a farashin datar da ka saya. So wannan shine abin da suke, wanda kusan yawancin masu sayar da data suna yin irin wannan, sai ga na wancan ya fi na wannan sauƙi. To amma idan kuka ci karo da wannan, wanda idan kuka duba a nan, gashi nan hottest data dot waye, gashi nan dai, wannan dai rubutun ne da kuke gani, idan kuka ci karo da shi, to shafi ne na 'yan damfara. Saboda haka yanzu za mu shiga cikin shafin domin ku ga yanayin yadda cikin shafin yake. Bayan ka danna kan link ɗin kamar yadda kuke gani, za ga shafin ya buɗe. So wannan ne da ke already na riga da na yi rijista, shi yasa ya buɗe. Amma a rijistar farko aka ce idan kai rijista su baka 12 gig. Gashi nan, idan kai rijista za su baka 12 gig data bonus, za ce za su baka. Sannan daga nan za su nuna ma ita kuma ga yanayin yadda suke sayar da datar a faɗar su kenan. So amma da ka yo ƙasa nan, zaka ga sai ce wannan datar ba za ta fita ba har sai ka sanya ₦500 sannan ka yi receiving ko ka karɓi wannan data 12 ɗin kenan, 12 gig kenan. To kun ga wanda zai baka data guda 12,000, ta ya zai baka, ta ya zai buƙaci ₦500 a wajenka? Amfanin me za ta mara? Saboda datar wannan ta kai wajen 2,000, ta kai wajen 3,000 ma, 12 gig ta kai 3,000 ma har da wajen 500 wani lokacin, wani tsarin kuma 2,000 haka. So gashi nan, wanda zai baka wannan data, ta zai karɓi 500 a wajenka? So sannan idan kuka iyo ƙasa, za ku ga inda suka ce ka biya ta hanyar recharge card, wato kati. Sannan nan suka ce ka biya ta hanyar transfer na banki. To yanzu bari ku ga, idan kuka shiga inda aka ce ka biya ta hanyar recharge card, za ku ga yadda suke tsarin nasu. Kun ga idan ya buɗe, za ku ga nan wai ka sa nambar wayarka, nan ka sa recharge card na 500 ka siyo ka tura musu, nan sai ka sa wani kati ne, network ɗin ka zaɓa, nan kuma sai ka sa adadin da ka sa na katin, sannan ka yi proceed. Sannan a nan shine suka yi warning wai idan ka tura musu kati wanda ba daidai ba, ya invalid, to shi wannan bonus ɗin naka na 12 gig, to shi kuma ba za ka same shi ba. Sannan kuma idan ɓangaren transfer na banki ne, so idan kai transfer na banki kamar yadda kuke gani haka, ka danna ka shiga, hina ce ka tura musu kati a wannan Zenith Bank da kuma wannan a wannan account ɗin, ka tura ₦500. Bayan ka tura, to sai kuma idan ka tura musu, sai ka tura screenshot na adadin na shaidar ka biya, sai ka tura a wannan number. To wannan duk ƙarya ne, kar wannan ya ruɗe ku. Da zarar kun je kun tura wannan abin da suka faɗa, yawwa, to za ku ga a can za su ce ka tura musu. Bayan ka tura, ka tura musu da screenshot. To wannan abin da kuke gani, wannan rubutun, to idan ka tura musu screenshot ɗin, shine wannan abin da za su nuno ma, wanda za su ce wai shin kana so ka samu datan ka ne, shin kana so ka shin ka biya kuɗin, kana so ka karɓi datan ka ne? To sai ka yi reply da to misali a yanda suka faɗa. To da ka yi, za su ƙara sako ma wannan, sai ka yi reply da kana so ka karɓa ba tare da referral ba. To abin da za su sako ma shine za su nuna maka wannan rubutun, wanda wannan rubutun yana nuna wai dole sai ka gayyato mutum 15 sannan za su baka wannan 12 gig. Amma fa kada ku manta, a nan baya kuma idan ba su yi wannan zancen za ka gayyato mutum 15 ɗin ba, ba su yi zancen za ku gayyato mutum 15 ba a nan baya kenan. Amma kuma a nan sai suka ce sai ka gayyato mutum 15. To kun ga wannan ƙarya ne. Saboda haka wannan abin, idan kuka ci karo da irin wannan shafin, kada ma ku kuskura ku shiga, domin za ku ɓata kuɗinku kuma ku ɓata lokacinku. Saboda ya za a ce wanda zai baka 12 gig kuma zai karɓi 500 a wajenka, zai baka 12 gig? Ai abin ba zai yi ba, saboda datar da zai baka ta ma 500 ɗin da aka tura ma. Kun ga kawai damfara ce wannan abin. Na An tutturo min shine akan gashi nan ya kamata a yi bidiyo a kansa saboda mutane su amfana da sauransu. To sai na tsaya na duba, sannan na ƙara bincika a kansa, kuma na bi hanyoyin da suka bi duk domin na tabbatar da gaskiyar akan abin. To sai na duba na ga alamun ba alaman ma gaskiya a cikinsa, damfara ce kawai tsantsa. Da haka sai a kiyaye kada a kuskura a shiga duk wani shafi da aka ji an ce wai sai ka biya kuɗi sannan za a baka wani adadin kuɗi, kawai na damfara ne, ba wannan zancen. Sannan kuma sai a kiyaye wajen shiga shafuka na sayar da data ko na saran data. Akwai shafukan da suke sayar da data wanda za su sayar domin kai ma ka je ka sayar ko ka yi amfani da ita. To kun san ko mene idan ya fito aka ga mutane suna samu, kowa yana ɗan samun abin da ya dace, to sai ga an samu wanda su kuma kawai burin su yi damfara, sun shigo cikin lamarin sai su ɓata lamarin gabaki ɗaya. Da haka sai ana kula sosai da sosai. Kada kowane shafi da an gan shi kawai an ga suna da arhar data sai a ce za a je a saya domin a samu sauƙi. A'a, ka bari sai wanda ka yarda da shi, saboda akwai mutane ga su nan yawanci mutanenmu na arewa, Hausawa da sauransu, suna irin wannan sabgogin. Idan har ka yarda da mutum, za ka iya zuwa ka siya a wajensa wanda ma misali ka san shi. Idan ma kuma irin waɗannan shafukan ne, to sai a kula sosai, a yi taka tsantsan dai gudun kar a je a faɗa cikin matsala, saboda wasu shafukan sai ka sa ATM ɗinka sannan za ka biya. Wasu sai ka sa account number ka, wasu za ka iya biya direct transfer. To kun ga akwai hatsari a irin wannan, dole sai ana kiyayewa sosai. Allah Ubangiji ya kiyaye mu gabaki ɗaya, su kuma waɗannan masu waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya shirye su. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Na gode, Allah ya sa mu dace.